تحرمني النعمة، خليني أعيش وأموت.
Mu kuna tare da tashar ART Hausa. Kamar yadda kuke gani, dubunnan al'ummar musulmi ne mabiya mazhabin Ahli Baiti da kuma Ahlus Sunna ba'adi daban-daban suka fito domin masir, suka taso daga gurare daban-daban na sassan duniya, suna masir ɗin 40 zuwa Karbala. Duka al'ummar nan sun nufi Karbala ne, wasu sun taso daga Najaf, wasu kuma daga garuruwa mabambanta. Insha Allah, yadda kuke gani, za mu fira da ɗan uwa wadda ya zo shi ma ziyara domin ya sharaka a wannan al'amari na masir na Ahlul Baiti domin raya ambatan Ahlul Baiti alaihi salam. Insha Allah, kafarta malam, za mu iya sanin sunanka da kuma yadda ka zo wannan ziyarar tattakin 40?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا وأرواح العالمين له فداء. إن شاء الله ni dai na zo wannan tattaki ne daga birnin Tehran da yake can Iran. Sunana Hussaini Zubairu, ɗaya daga cikin almajiran jagora Sheikh Ibrahim Yakub Zakzaki Hafizahullah daga can a Najeriya, hususan daga Potiskum.
To Malam Husaini, kamar yadda ka zo a tattaki 40, wannan shine karo na farko ko kuma dai ba shi bane karo na farko?
Eh, lalle wannan shine karo na fari da muka amsa kira har muka tattaka a nan. Mu da a baya mun saba yi a can gida Najeriya ne.
Masha Allah. To kamar yadda ka zo ka tattakin 40, ka shigo kai ma ka shiga sahu, ya ka kalli al'umma? Me ya birge ka a wannan tafiya da ake yi na raya ambata ima zuwa ga Imam Hussein alaihi salam?
Eh, to gaskiya da yawa za a iya cewa, amma dai a musamman yadda su miliyoyin al'umma ba dubabe ba daga ƙasashe mabambanta na ɓangaren Asiya da Turai da Afirka da ma wasu wurare suka yi musharaka a wannan ibada ta tattaki din. Daga miliyoyin mutane suna tafiya a ƙasa, kuma dukansu kowa yana amsa kiran da Aba Abdullahi ne shekara 400,000 da wani abu a baya, wanda wannan yana da suna nan a daidai lokacin da Aba Abdullahi ya kira, to za su tattaka ne ko su kai kansu a guje, ya zama su sadaukar da rayukansu kafin a kai ga shi Aba Abdullah. Sannan na biyu, yanayin sadaukarwa da su 'yan uwana nan Iraq suke misali, za ga 'yan ƙasashe daban-daban na ƙasashen Larabawa. Yanzu ga shi ma muna gab da mawkibin jagora na Sayyid Zakzaky Hafizahullah da kuma sauran mawkibobi na Laraba ne, Turawa ne, na 'yan ƙasashe daban-daban, wanda ana ta hidima ne, ana ta hidimtawa mai tattaki ne. Ana ma baka abu ne a ce gashi kana alhamdulillah, alhamdulillah, saboda cikinka ya gaji da cin abubuwa. Wannan lalle ya nuna cewa akwai a wantaka da sadaukarwa. Sannan ga wuraren kwana da ake da su a hanya burjik. Lalle wannan ya yi matuƙar mun tasiri. Wani abu ne da an sha faɗa, amma wanda in mutum bai zo ya gani da idanunsa ba, ba zai idrakin girman abu ba.
Alhamdulillah, a gurguje, wani sako da ka isar masu al'ummar musulmai wadda ba su zo nan ba, suna ganowa daga nesa al'amarin Albaiti, da yadda za ka ƙara ƙarfafa musu gwiwa game da yadda kai ma ka zo ka tarar da wannan al'amari?
Eh, lalle duk wanda bai zo wannan mahallin ba, abin a jajanta mai ne kuma a mai fata. Gaskiya ni a ƙashin kaina nakan yi wa uwa da abokan arziki da jimillar al'umma fata da addu'a a daidai wannan lokacin da ake gabatar da wannan ibada, cewa Allah ya ba su dama ne su zo su wannan su yi musharaka gurin wannan aikin na lada, su gane wa idanunsu, sannan su tattaka har gurin shi Aba Abdullah. Wannan shi ne fata da nake wa al'umma kai tsaye.
Alhamdulillah, muna godiya Malam Husaini, insha Allah Allah saka da alkhairi. Kuma da kuke gani, masu sauraro, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha ta ART Hausa. Za mu ci gaba da kawo muku rahoto daga nan har zuwa a mu karasa ga Aba Abdullahi Husaini, mu mika mu jaddada bai ai mu ƙara mika gaisuwar mu da saƙon yan uwa ga baki da insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
خدمة، لا تحرمني النعمة، خليني أعيش